Assalamu alaikum masu sauraron mu. Ga masu son samun labaranmu da zafi-zafinsu da ɗumi-ɗumi, ina nufin da tururinsu. Ku tuntuɓi Nasiru Gizaki wanda ke Mahuta, ƙofar gidan Maƙera, kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala, yankin Funtuwa da Ɗandume da ke jihar Katsina. Ko ku tuntuɓe shi akan lambar waya kamar haka: 070 30 29 39 64 ko kuma 080 38 18 54 64. Ku garzaya da wuri don samun naku labarin kafin a baku labari. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Aro, kashi na 82.
Ta ɗago tana dubansa daga jiyayyun idanunta. Tsoro nake ji, ta faɗi kamar za ta yi kuka cikin yanayi mai tabbatar da tsoron take ji. Matan nan tana nan, wacce ta kashe abbana, za ta kashe mu. Tsoro nake ji don Allah. Cike da tausaya tsare ta da idanu kafin ya kamo hannayenta cikin nasa. Ba za ta miki komai ba, kuma ba za ta sake cutar da kowa ba da izinin Allah. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Kin ga ba ke kaɗai ba ce. Na san ba za ki so wani abu ya same ki ko bebinmu ba ko? Ya ƙarashe yana kai hannu kan cikinta. Ta dube shi sai kuma ta jinjina masa kai. Kamar wanda ya tuna wani abu sai kuma ya miƙe tsaye, ya kamo hannunta ya ce taso mu je. Nan ma babu musu ta miƙe, yana rufa mata mayafinta. A tare suka fice, yanda suka tadda Mama Hindu da Anti Lare za su shige sashen Inne, don dama tun isowar su Mama Hindu suna sashen. Sai ya ƙarasa da ita ya damƙa musu amanarta, don shi kam sai ta Allah. Sallah ce kawai za ta dinga fitar da su, amma sai ya ga abin da hali ya kaya da Momi da abubuwan da ta aikata. A falo suka tadda a Jidde, sai lissafin awannin da suka kwashe a hanya take yi. Dan ita dai za ta iya cewa bata ma taɓa yin wata tafiya ba, balle mai nisa irin wannan. Ƙarewa jiya har kwana suka yi a garin Jos, dan dole suka yada zango saboda yanayin hanya da kuma dare, shi yasa yau ɗin suka iso da wuri. Yauwa Mama Hindu, sa'i 10 nawa kenan? Gwara na riƙe da kyau don na labarta a Inna Kyallo. Shiru tai sakamakon hangota da ta yi tare da Sadiya da kuma wata matar. Dan ta gane Sadiyar kam, ɗaya matar ce dai bata gane ta ba. Hajira ta gaida Anti Lare kafin ta dubi Sadiya da ke sakar mata murmushi suka gaisa. Mama Hindu ta ce, to sarkin shiririta, ki tashi haka nan ki sallah ko? Hajira ta jinjina kai tana miƙewa. Allah Allah take su yi hirar yaushe rabo da matar Kofur Zalimu, ta labarta mata yadda Anti Nuratu ta miƙe rana guda cikin ikon Allah. Amma kuma ta kula kamar wani abu na damun Sadiyar, saboda yanayin da ta ganta a ciki. Hakan ya sa ta yi shiru, ta ɗan kama kanta ita ma. Ana haka Inne ta shigo yin sallah, suka gaisa da Anti Lare don dama 'yar ƙawarta ce. Sadiya da ke zaune kan da duma ƙarfin hali kurum take, don sallah ma da kyar ta iya yi. Gaba ɗaya ji take kamar jiri zai kifar da ita, ga wani irin rawar ɗari da take kamar zazzaɓi ke shirin sako mata. Ga amai da ke ƙoƙarin yunƙuro mata. A yako babu shiri ta nufi ban ɗaki, sai dai kafin ta isa ta soma kwazo shi, su kuma suka yo kanta suna mata sannu. Anti Lare na riƙe da ita har ta gama, sai jero mata sannu suke. Inne na tambaya dama ba ta jin daɗin jikin nata ne? Anti Lare ta ce, eh Inne, dama kwana biyun nan dai jikin gashi nan. Amma alhamdulillah, ta ƙara da murmushi. Ita ma Inne murmushin ta yi cike da farin ciki. Hajara ta kashe ɗan Ma'azam tun yana ciki bai zo duniya ba, sai ga wani nan Allah ya kuma bashi. Allah kenan mai kyauta da ƙari a lokacin da ya so. Inne ta yi mata fatan samun lafiya, ta ce da Anti Lare ta ƙarasa da ita ban ɗaki ta taimaka mata ta kimtsa. Anti Lare ta amsa mata tana mai shigewa da ita. Mama Hindu ma fara'ata ta ƙara sanda ta ƙaraso tana gyara wajen. Suna fitowa daga ban ɗakin suka tarar da Inne da kanta tana karkaɗe mata gado, tana faɗin Lare ta ƙaraso da ita ta kwanta. Sadiya kam duk kunya ta da baibaye ta, ganin inda suke ta ririta ta daga yin amai guda ɗaya. Anti Lare ta taimaka mata ta kwanta, dan ƙarfi kan bata da shi, ga zazzaɓi da take ji yana taso mata. Haka ta yi lamo akan gadon abubuwan da suka faru suna dawowa a kanta. Inne kuwa tuni ta umarci Mama Hindu da ta nema Sadiya abin da za ta ci. Mama Hindu ta amsa cike da kulawa kafin ta fice. A can falon Daɗi kuwa Salman da Daɗi ne suka miƙe don zuwa masallaci. Momi ta bi Daɗi da kallo yadda yake kiran ma'aikatan da kansa, jikinsa har wani rawa yake yana ba su umarnin su shirya ɓangaren Nuratu. Ji ta kamar ta shaƙo Nuratu da ‘'yar uwarta ta murƙushe su gaba ɗaya. A kan idanunta su ma suka miƙe suna riƙe da juna suka fice. Haka kowa ya fice yin sallah aka bar Momi ita kaɗai duƙe a falo. Sai ta soma tunanin ta fece a guje, ko da 'yan sandan nan za su damƙo ta.
Balle ma ta san ba za su harbe ta ba. Ta yunƙura za ta miƙe sai ta ji an tokare ta. Ta koma da baya tana sakin ƙarar azaba. Tana faɗin, "Kai min rai Mu'azzam. Na san kai ba mugu ba ne. Ka min rai. Ka yi min aikin gafara." Muryarta ta yi cak ganin babu kowa a wajen sai ita kaɗai. Ta shiga ja da baya, zuciyarta na ci gaba da yankewa. Sai rarraba idanuwa take a tangame man falon. Tana nan zaune ta soma jin labulayen windon ɗakin suna kaɗawa. Nan fa ta soma firgita tana waige-waige. Can ta hango wani dogon abu a ƙasa kamar maciji yana nufota. Ta saki ƙara ta miƙe a guje za ta ɓuya, sai ta ji kamar an janyo ta baya. Can kuma aka ɗaga ta aka kwaɗa ta da ƙasa da ƙarfin gaske. Ta kuma buɗe baki za ta saki ƙara. Ta ji an danne mata bakin an hana ta ihu, ga azabar buga ta da ƙasa da aka yi. Kamar cire ƙaya kuma aka ƙyale ta tana fidda numfashin azaba da kyar. Ta soma ƙoƙarin miƙewa za ta rarrafa, ta ji wata irin iska mai kama da guguwa ta soma wajaujawa da ita. Ga bakinta a rufe balle ta yi ihu. Sai kunnuwanta ta ji wani irin shewa mai kama da dariya mara daɗin sauraro. Sai ta ji kamar sama tana juye mata zuwa ƙasa. Nan ta ji an kuma jefo ta daga saman zuwa ƙasa an kwaɗo ta da ƙarfin gaske. Sai kuma aka buɗe mata baki. Ta ko saki ihu tana faɗin, "Dan Allah ku rufa min asiri. Wayyo Allah, na shiga uku, zan mutu." Ji ta an fashe da wata irin dariya har ana haɗawa da shewa, kafin aka soma mata cakulkuli, wanda banda tsabar azaba babu komai a cikinsa. Sai ƙara azaba take tana neman hanyar gudu, sai kuma ta ji an soma ɗauke ta da wasu irin mari masu azabar zafi. Cikin ƙanƙanin lokaci momi ta galabaita ta gigice, ta yunƙura za ta miƙe tana haki, sai kuma ta ji an janyo ta ƙasa da ƙarfi an danne ta. Nan ta hango kujera ta miƙe ta nufo ta, ta saki ƙara tana faɗin, "Kuma rai!" Bata rufe baki ba ta soma hango wasu abubuwa kamar kunamai baƙaƙe ƙirin suna nufo ta. Ta takure ƙurya falon tana ta surutai, tana faɗin su ƙyale ta, su mata rai. Can ta ji an kuma ɗaga ta ana majaujawa da ita a tsakiyar falon, sai kwaɗa ta ake ana bugunta. Kankace mai ta yi laushi a tsakiyar falon kamar sumammiya. Ko da babu 'yan sanda da ke tsaron gidan, ba za ta iya fita a halin da take ciki ba balle ta gudu. Iyakan laushi momi ta yi laushi. Fuskar ta ko har ta ne alamun azaba. Ta yi shame-shame nan tsakiyar falon tana fadda numfashi da kyar. A harabar gidan wajen adana motoci Mu'azzam ya hangi Daɗi da Kawu Salman bayan sun fito daga masallaci. Kawu Salman ya ciro wayar salula yana duba lokaci. Nan hoton Shema'u da ke fuskar salula ya bayyana. Dan duk abin nan da ya faru Kawu Salman bai cire hoton Shema'u akan fuskar wayarsa ba. Ya tsaya yana duban hoton. Daɗi na kula da shi. Sai da ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Har yanzu dai kana ƙaunarta?" Kawu Salman ya jinjina kansa a hankali alamun e. Daɗi ya ce, "Ka yi saurin yanke hukunci ba tare da ka yi bincike ba. Ka nutsu ka fahimci yadda al'amura suke tafiya. Ka yanke hukunci na ƙarshe. Shema'u tana tsananin ƙaunarka, kuma duk abubuwan da ta aikata ta yi su ne domin ta burge ka. Bayan abubuwan da suka faru, na tabbatar da kai da Shema'u kun ɗauki darasi a rayuwa. Yadda Hajara ta buga wasa da ku ya ishe ku izina gaba ɗaya. Allah ya ganar da mu, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu." Kawu Salman ya amsa da amin ɗan uwana. Lokaci guda ya ƙara da, "Ka yafe min da abubuwan da na yi maka a baya. Saboda abin duniya da son zuciya irin na sun rufe min ido. Ka yafe min ɗan uwana." Daɗi ya yi murmushi yana girgiza kai. "Babu komai Salman. Abu mafi muhimmanci shine Allah ya bayyana gaskiya, sannan ahalinmu zai sake dunkulewa waje guda. Allah ya yafe mu baki ɗaya." Kawu Salman ya murmusa kafin ya ƙaraso ya rungume Daɗi. Shi ma Mu'azzam murmushi ne ya maye fuskarsa. Ya ƙaraso yana gyaran murya. "Ko za ku iya buɗa min waje nima? Bari in wakilci babana." Gaba ɗaya suka jiyo suna kallon shi da murmushi a fuskarsu. Lokaci guda Mu'azzam ya ƙaraso tsakiyar 'yan uwan mahaifin nasa, ya rungume su hawaye ɗaya na gangarowa daga idonsa. Idan ka gansa a yanayin dole ne su baka tausayi. Kawu Salman ya kuma roƙon gafarar Mu'azzam kan irin abubuwan da ya ta masa a baya. Ana haka Asad ya ƙaraso yana ɗan sadda kai. Ya gaida Daɗi da Kawu Salman, sannan suka nufi cikin gida suna tattaunawa, yadda suka bar Mu'azzam da Asad nan waje su ma suna tattaunawar. Asad ya furzar da huci kaɗan, ya ce ba zai yiwu a saki Musaddiq ba yau, dole sai ya kai gobe. Tare da barista Amir muke, amma ba mu ƙaraso nan tare ba. Mu'azzam ya jinjina kai a hankali tare da faɗin, "Thank you Asad, na gode da ƙoƙari." Murmushi kawai Asad ya ba tare da ya ce komai ba. Ya san idan shi ne a matsayin Mu'azzam ɗin, zai masa abin da ya fi wanda shi yake masa. Nan suka ci gaba da tattaunawa suna jinjina ta'addanci irin na Hajara da yadda ta yi incriminating ɗin 'ya'yanta har guda biyu a cikin kes ɗin. Mu'azzam ya nisa ya ce Safina ta yi gaskiya. Iyakacin gaskiyar da ta faɗa game da kes ɗin, haka ma Musaddiq. Amfani kawai momi ta yi da su ta buga wasanta. Asad ya jinjina kai yana mai ci gaba da furta, kasan na kasa ya dawo Umman Sadiya da Mami sisters ne? Allah mai iko. Allah buwaye gagar misali. Ya ɗan yi fasali, Kafin ya ci gaba da faɗin, "Wait, tsaya. Mun je muna binciken mutuwar Ikram. Kwatsam muka tada Sadiya, wacce Momi ta tura Sagir ya nemi aurenta. Abokina ya aure ta da sunan auren manufa domin ya cimma burinsa na gano makashin ‘yar uwarsa. Soyayya mai tsafta ta shiga tsakani. Tafiya ta yi tafiya, gaskiya tana bayyana. Kwatsam sai ya fahimci cewar matarsa ‘yar uwarsa ce, ɗiyar ‘yar uwar mahaifiyarsa da suka rabu shekaru da dama. Kai, wani al'amari da daɗi yake." Ma'azam ya murmusa kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Asad na ci gaba da jinjina al'amarin ya ji muryar Ma'azam yana faɗin, "Wannan kalma ta bat mai ban tsoro. Ita ce dai mabuɗin komai, kuma ita ce dalilin faruwar komai. Mahaifina ya rubuta kalma a jikin yarjejeniya saboda Black African Team da ke rubuce a jikin kwaba. Amma sai ya amfani da nasa tunanin ya ce da Kawu Salman kalmar na nufin bed agreement transaction ne." Ya ɗan murmusa kaɗan kafin ya ci gaba da faɗin, "Waye zai tunanin wannan bat ɗin da muke ta nema takarda ce da Momi ta ari sunanta ta yafa?" Asad ya ɗan jinjina kai kaɗan, shi ma yana nazari da tunanin abubuwan da suka ci karo da su tun fara kes ɗin. To komai dai ya ƙare, komai ya zo ƙarshe. Babu abin da za mu ce sai alhamdulillah. Jaja yana rufe, Danja ma yana rufe, sannan Momi ma za a tsare ta. Wasan ya ƙare, kuma buƙata ta biya. Ma'azam ya ƙarashe yana duban wani ɓangaren daban. Asad ya daidaita tsayuwarsa yana duban Ma'azam ɗin, lokaci guda ya ƙame haɗi da sara masa. "Congratulations, Chief Inspector Mu'azzam Gamji. Ba zan iya jira ka amshi ƙarin girma da ɗimbin lambobin yabo da suke jiran ka ba, sakamakon kawo ƙarshen wannan kes ɗin." Da mamaki Ma'azam yake dubansa, ya girgiza kai ya ce, "Me haka kake yi? Kai komai sai ka saka shiririta? Ko da yake idan baka yi ba ai baka cika Asad ba." Asad ya yi dariya yana faɗin, "Ni zan wuce, sai mun yi magana." Ya miƙo masa hannu suka yi musabiha. Ma'azam na faɗin, "Ai gwara ka tafi kafin kai wani shirma." Asad ya kuma murmusa yana faɗin, "Dan Allah ka isar man da gaisuwa ta wajen Mami kafin na ƙaraso." Da kai kawai Ma'azam ya amsa masa kafin ya wuce. Shi kuma Ma'azam ya nufo cikin gidan, inda ya hangi Inne tsaye a jikin windo tana kallon shi. Shi ma ɗin ita yake kallo, amma fuskarsa a matuƙar tsime. Ta san ba zai wuce kan labarin da ta bayar ba na game da abin da ta aikata. Tana gani Ma'azam ya ɗauke kansa ya shige wasa, sai jikinta ya kuma mutuwa. Har ga Allah bata san da wani ido za ta kalli ahalinta ba. Gaba ɗayansu nauyinsu take ji, dan gani take kamar ita ce ummul aba'isin shigarsu duk wani tashin hankali. A falo Ma'azam ya tarar da su Daɗi sun yi charko-charko suna kallon Momi, wadda ke kwance wajen, fuskarta duk ta dauje kamar an ɗaure da ruwan jini. Shigowar da ya da niyyar ya tattara ta ne su wuce headquarter, amma sai ya tarar magana ma da kyar take, tana roƙon Anti Nuratu ta yi mata rai kar a rufe ta a kurkuku. Ma'azam ya watsa mata wani irin kallo, ya ce, "Ce miki aka yi ba a jinya a can? Ana tuhuma ki da laifuka bila adadin, da haka you are under arrest." Momi ta so mararrafa tana kamo kafar Nuratu da ke tsaye a gefen Daɗi. "Nuratu, ki cece ni. Na ci albarkacin ‘ya'ya, kar ki bari a kama ni. Ki cece ni, Nuratu. Na san kina da zuciya mai kyau. Ki min rai, ki ji tausayi na." Ta ƙara shi tana jijjiga kafafun Nuratu cikin kuka mai ban tausayi. Daɗi ya katse ta da faɗin, "Ya isa haka, Jara. Ke kanki kin san ko Mu'azzam bai kasance jami'in tsaro ba, dole ne hukuma ta kama ki kuma su hukunta ki. Da haka ki daina wannan wasan kwaikwayon naki." Nuratu ko ganin Momi kwance tana ta jijjiga kafafunta tana kuka, duk sai zuciyarta ta kuma yin rauni. Ma'azam ya kula da raunin mahaifiyarsa, da haka ya saurin katse Momi da faɗin, "Ki daina wannan maganar, don kin san ba mai yiwuwa ba ne. Dole sai kin fuskanci hukunci saboda court case ne a kanki." Cikin kuka Momi take kuma duka gaban Nuratu tana faɗin, "Shi me yasa ni ba za a yafe min ba idan har za a yafe wa Inne? Idan Inne ta ci albarkacin ahali, ni ma na ci albarkacin nawa yaran. Dan Allah Marwan, ka sa baki ko dan yaran mu." Da tsananin mamaki Ma'azam ke duban Momi jin ta inda ta bullo. Ba dan mahaifiyarsa ba, ya yi imani da Allah bai da lokacin tsayawa sauraron sambatun Momi. Daɗi ne katse ta da faɗin, "Kar ki kuskura ki wannan batun, Hajara. Dole ki fuskanci hukuma kuma dole ne ki biya abin da kika aikata." Momi ta kuma fashewa da kuka tana faɗin, "Ku ji tausayi na. Ni ma uwa ce kamar yadda Inne take uwa a cikin ahalin nan." "Ki mana shiru, ki daina danganta laifinki da kuskuren Inne." Daɗi ya katse ta. Nan ta kuma fashewa da kuka tana faɗin, "Saboda ni ba ni da gata, shi yasa ba za a min rangwame kamar yadda aka yi ma Inne ba. Ai laifi bai fi laifi ba. Laifi ɗaya muka aikata, mun salwantar da rayuka. Idan kuma za a kama ni, to tabbas za a kama Inne. Kai Ma'azam, kai jami'in tsaro ne. Ka san ba ƙaramin laifi kakaka ta aikata ba, har da jariri ta salwantar. Idan har ka cika jami'in tsaro adali, kana saka mana handcuff, to ka saka mata. Kaga sai a saka mu a cell ɗaya, tana ganin sama ni ina na ƙasa. Idan kuma ba haka ba, to dukkan ku azalumai ne masu son kai." Idanun Ma'azam suka kaɗa suka yi ja.
Yana duban Momi da tsananin mamakin ƙarfin hali irin nata. Lallai rashin kunya Momi ya kai inda ya kai. Daidai lokacin Kiki ta shigo ta ga mahaifiyarta duƙe ta kamo kafafun Anti Nuratu tana faɗin ai mata rai. A guje Kiki ta ƙaraso tana kuka, ta rungume Momi tana faɗin, "Momi, me ya same ki? Momi, Addafina za ta ji sauƙi. Ba za ki tafi ki bar mu ba ko?" Kiki da ba ta da masaniya kan laifukan da mahaifiyarta ta aikata ta faɗi hakan. Momi ta rungume ta tana kuka, yayin da Kiki ta ɗago tana duban Dadi. "Dadi, Momi ba za ta bar mu ba ko? Please Daddy, Adafina tana buƙatar Momi yanzu." Gaba ɗaya sai tausayin yarinyar ya rufe su. Anti Nuratu ta ƙaraso tana ƙoƙarin janye Kiki. Momi ta riƙe ‘yarta tsam tana faɗin, "Kar ki banni, kulle ni za a yi a prison. Kiki, stay with your mom, kin ji?" Cikin tsananin ɓacin rai Dadi ya katse ta da faɗin, "Ya isa haka Hajara. Kar ki mai da mutane mahaukata mana." Ya janyo Kiki yana faɗin, "Mu je Karimatu, zo mu tafi." Kiki ta waigo tana faɗin, "Dadi, Mu'azzam zai kulle Momi. Dadi, ka bashi haƙuri. Dadi, please, kar a kai Momi gidan yari saboda abin da ta yi wa Adafina. Dan Allah ka bawa yaya Mu'azzam haƙuri." Dadi yana fitar da Kiki, Momi ta ci gaba da magiya tana roƙon Anti Nuratu. Mu'azzam zai magana, Anti Nuratu ta dakatar da shi da faɗin, "Ya isa haka Mu'azzam." Da tsananin mamaki yake duban mahaifiyarsa. Lokaci guda yake girgiza kai yana faɗin, "Mami, a'a dan Allah. Matan nan fa 'yar ta'adda ce, wacce hukuma ke neman ta ruwa a jallo. Mami, kes ɗin nan tun daga sama ne, ba wai a hannuna ba ne kawai. Hukuma na neman ta ita da ɗan uwanta Muttaka. Mami, please, kar ki ce za ki dakatar da ni." Dubansa mahaifiyarsa take, tausayinsa duk ya cika ta. Lokaci guda ta janyo hannunsa suka fice. Sai juyowa yake yana aika Momi mugun kallo, har lokacin duƙe take a wajen tana hawaye. Waje suka samu suka zauna, kansa na ƙasa yana furzar da huci a hankali. Yana jinjina ƙarfin hali irin na Momi. Wai ma cewa take idan za a tafi da ita sai dai a tafi da Inne. Anti Nuratu ta dube shi, ta ce, "Na san yadda kake ji, kuma ka yarda da ni, ni ma ina jin wannan raɗaɗin. Zan fi kowa son Hajara ta girbi abin da ta shuka wa Ikiram da mahaifinka har ma da surukinka. Amma duk da haka, da zan samu zarafin yafe mata zan yafe mata, saboda har kullum laifin da aka yi maka ka yafe, ya fi wanda ka ɗauki hukunci. To amma abin shi ne, hukuma sun riga sun shiga ciki, dole Hajara ta amsa musu. Kuma rayuka ba ɗaya ba ba biyu ba, Hajara ta ɗauka a wuyanta. Barinta cikin al'umma barazana ne, ba mu san me za ta aikata ba idan har 'ya'yan cikinta ma ba su tsira daga sharrinta ba." Ta ɗan yi fasali, kafin ta ci gaba da faɗin, "Ba zan hana ka gudanar da aikinka ba, amma ina so ka yi haƙuri abubuwa su ɗan lafa kafin a tafi da Hajara. Ka dubi yanayin da Karima ta shiga ganin mahaifiyarta a haka, sannan ga halin da Safina take ciki, ga Musaddiq can a sel, ba a sako shi ba tukunna. Ba ka ganin duk ya yi wa ahalin nata yawa? Baban kuma kanshi ƙoƙari yake. Ka yi haƙuri sai abubuwa sun ɗan sassauta kafin ku tafi da Hajara. Na tabbatar ba za ta iya guduwa ba bayan tilin jami'an tsaron da ke gidan nan. Sannan an kama ɗan uwan nata. Ni a gani na a bari al'amura su ɗan daidaita, matuƙar ba zai shafi aikinka ba. Shiru ya yi kansa a kife yana sauraron mahaifiyar tasa, yana jin wani abu mai nauyi. A hankali ya ɗago yana dubanta. Ya yi ƙasa da murya yana faɗin, "Mami, ki yi haƙuri. Ba ni ne mai zartarwa ba. Momi tana da laifuka daban-daban a kanta. Amma duk da haka na miki alƙawarin zan ga abin da zan iya yi. Sai dai a ƙarshe dole Momi ta fuskanci hukunci." Mami ta jinjina masa kai a hankali, yayin da ya kamo hannayenta cikin nasa yana faɗin, "Babu rana ɗaya da ta wuce ban yi kewarki ba Mami. Na yi kewarki sosai Mami na." Ta yi murmushi tana shafan gefen fuskar shi. "Na yi kewarka ni ma sosai. Ina jin duk abin da kuke faɗa min, sai dai bani da ikon amsa ku. Allah shine abin godiya da ya sake haɗa fuskokinmu da alkhairi." Ta ɗan yi fasali hawa yana gangaro mata. Lokaci guda ta sa hannunta ta goge. "Ban taɓa shiga tashin hankali mai tsanani ba a lokacin da nake kwance, kamar lokacin da Hajara ta sanar da ni abin da ta aikata wa Ikram. Allah ne kawai ya ƙaddara baƙin cikin ba zai yi ajalina ba. Alhamdulillah. Zuciyar da take buga a cikin ƙirjina mai yawan zikiri ce da ambaton mahaliccinta." Hawayen da yake ƙoƙarin dannewa suka gangaro masa. Ya ɗan kifa kansa kaɗan, zafin abin da ya sami Ikram na dukan ƙirjinsa. Sun ɗauki lokaci a haka, kafin Mu'azzam ya miƙe yana shafa fuskarsa da duka tafukan hannayensa. "Zan je na ga Musaddiq Mami," ya faɗi yana mai sadda kansa. Jinjina masa kai tai tana ƙoƙarin maida nata hawayen. "Je ka, ka je ka ga ɗan uwanka. Allah ya maka albarka." A hankali ya amsa da amin Mami, har cikin ransa yana jin daɗin addu'ar tata wadda ya jima bai ji daga gare ta ba. Mu'azzam ya sa kai ya fice, mahaifiyar shi ta bi shi da kallo tana mai kuma lumshe idanunta. Abubuwan da suke kan faruwa na mata gizo. A haka Dadi ya shigo ɗan madaidaicin falon, ya tsaye yana dubanta. Ya ɗan ɗau lokaci haka kafin ya soma takowa.
Sai kawai ya tsaya a kanta yana tunanin abin yi, musamman da ya ga hawa yana fitowa daga cikin limsassun idanunta. Sai ya kai hannu kamar zai dafa ta sai ya janye. Ya yi hakan har kusan sau uku, kafin daga bisani ya samu ƙarfin tallafo kafaɗinta. Ta buɗe limsassun idanunta masu zubar ruwa. Sai hakan ya tuna mata da tarihin haɗuwarsu da yadda ya tsince ta, da ya labarta mata lokacin da take kwance a Fufure ba tare da daɗin ya san tana iya sauraron sa ba.
Allah sarki daɗi, haƙuri mai tadda rabo. Yau dai ga ka ga nurinka, haskenka. Masu saurare, ni fa har yanzu ina jiran hukuncin momi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.